Ku danna subscribe, sannan sai ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi.
Idan dai mai sauraron wannan shiri na Daga Marubutanmu bai manta ba, muna cikin littafin nan ne na Bagidajiya, wanda Hadiza Adamu Shitu ta wallafa. Ashura daraktan zamani ya aiko mamu da littafin. A shirin da ya gabata, kun ji yadda Lawali da abokinsa Yakubu mahaifin Karime suka taho binni domin neman rufin asiri. Yayin da Karime ta sha kuka kuma da ƙyar aka lallashe ta ta koma gida bayan ta biyo su, inda suka ci gaba da tafiya a cikin mota suka ci gaba da hirarsu da Lawali. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Alhaji ta kira sunansa da sauri, ganin har ya kai bakin ƙofar da za ta sada shi da waje, da sassarfa ta sauko daga matattakalar benen. Menene kuma? Ke dai duk zaman da ne a gida ba za ki gama faɗin maganar ki ba, sai na shirya zan fita. Ta yi dariya da ta bayyanar da haƙoran zinarin da ke bakinta. To Alhaji, ai bana son rabuwa da kai ne shi yasa. Ya dariya. Kin ganki ko? Ya nuna ta da ɗan yatsa. Ita ma dariya take. Alhaji, maganar zuwa gidan biki. Ya ce to ai mun gama wannan maganar tun ɗazu, na yi sallama, sai kuma me? Ya sake tambayar ta. To waye kuma zai kai ni? Direba yau bai zo ba tun safe, ya aiko bashi da lafiya. To ba ga yaranki ba? Wani ya kai ki mana. Ya faɗi yana ƙoƙarin tafiya. Ta bi bayansa. To tsaya mana Alhaji, ka san duk suna makaranta, idan kuma na ce zan jira har sai sun dawo, yamma za ta yi sosai, kuma har abinci zan yi in tafi da shi, za su yi ta jira na. To yanzu dai ni dai kike so in kai ki ko? In dai za ka dawo da azahar sai mu shirya, idan ka gama sai ka sauke mu. To shikenan, ku shirya da wuri, ba ni so in zo in ta jira ne. To shikenan Alhaji, a da lafiya. Allah ya sa. Ya fita. Dukan wani shirye-shiryen da Hajiya Yabi za ta yi ta kammala tun misalin ƙarfe 1:30 ta kulle ƙofar ɗakinta, tana sanye da shadda galila 'yar gaske da kuma les wanda ɗinkin ya matuƙar karɓar jikinta. Ta ƙayata kwalliyarta, komai ya amshi jikinta tsaf. Ta tura ƙofar ɗakin su Sumayya ta dube ta. Au, yanzu ma kika fito daga wanka. To sai ki sauri ki shirya, kin san Alhaji baya son ɓata lokaci kuma yana kan hanya, idan kika tsaya kalle-kalle zan yi tafiya ta in bakki. Haba mama, dan Allah ki haƙuri, yanzu fa zan gama. Hajiya bata ƙarasa jin abin da take faɗi ba ta fito daga ɗakin. Tafiya yankin azaba, in ji Yakubu yayin da motarsu ta tsaya cikin tasha ta ƙofar ruwa. Mutanen da ke gaba-gaba suka soma fitowa, sannan Yakubu da Lawali suka fito. Lawali ya riƙe hannun Yakubu ganin kalle-kallen da yake yi. Ya so ya yi yawa. To ai ni Lawali da ba dan a mota aka kawo mu ba, da sai in ce Makka aka kawo mu. Dama nan ce kanan. Lawali ya dariya, ai kallo a garin nan Yakubu ba zai ƙare ba. Ka ganni nan shekara ta 7 a garin nan, amma har yanzu idan na je wani gurin sai na yi gidadanci. Yakubu da ke waige-waige ya karo da wani ɗan dutse da bai kula da shi ba akan hanya, ya yi taga-taga kamar zai faɗi. Lawali ya tare shi ya ce, sai ka bi fa a sannu, duba ka ga inda mutane suke kallon mu. Ka bar duk wani kallo sai mun je masauki mun huta, zuwa gobe za mu zagaya. To kawai Yakubu ya ce suka hau motar da za ta kai su Goron Dutse wajen gidan Sheikh Isiyaka Rabi'u. Sun ɗauki tsawon minti 10 gun tsallakawa. Sai sun zo tsakiyar titi sai Yakubu ya dawo, Lawali ya kama hannun Yakubu har sun kusa kaiwa. Sai wani ɗan acaɓa ya sharo da gudu. Ai kuwa Yakubu ya gigice ya saki hannun Lawali ya dawo da baya. Duk yadda mai mota ya so ya kauce wa afkuwar hatsarin hakan ya gagara. Ƙaddara ta riga fata. Motar ta banke Yakubu ta dawo baya. Ya faɗi can gefe, jini ta baki ta hanci. Mai motar ya saurin tsayar da motarsa. Bakinsa na ambatan salati, zuciyarsa na rugugi. Lawali ya ɗaga kan Yakubu ya ɗora a cinyarsa yana kuka. Yakubu ya buɗe baki zai yi magana sai jini ke bulbula daga bakinsa. Alhaji Kabir yana salati a gefensa, shi ma ya dinga salati. Mu tafi asibiti. Ya fara ƙoƙarin ɗaukarsa, sannan ya nemi wani daga cikin mutanen da suka Zagaye su, ya shiga motar tare da Lawali. A cikin asibiti an ɗora shi a gadon tura marar lafiya. Suka isa gun likita, yana tambayar abin da ya faru yana duba shi. Likita ya zaro abin auna numfashi daga kunnensa. Alhaji, sai dai kai haƙuri, Allah ya amshi abinsa. Lawali ya kurma ihu. Shi ma Alhaji ji ya kamar ya kurma ihun, sai dai hawaye sun kasa tsaya masa daga idonsa. Yana faɗin, yanzu ni ne na yi sanadin mutuwarsa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan Yakubu, dukkan mai rai mamaci ne. Kuma mutuwa ba za ta jira, duk sanda lokacinka ya cika shikenan. Haka nan baya barin wani don wani ya ji daɗi. Suka shiga mota tare da gawar Yakubu da Lawali, sai ɗan sandan da ke bin su. Yanzu ina za mu nufa? Aka tambayi Lawali da har yanzu kuka yake. Bamu da kowa a garin nan, zuwan mu kenan daga can garinmu Kamaru. Na Alhaji Kabir ya dube shi cikin tausayawa ya ce, idan ka amince mu je can gidana a yi masa sutura. Na amince Alhaji, ai duk ɗaya ne. Sun je an bayar da magana a police station. Bayan ta rufe ƙofa ta ce, Sumayya, maza fito, ga Alhajin nan, na ji tsayuwar motarsa. Alhaji ya shigo. Yanayin da ta gan shi a ciki ya sanyaya jikinta. Alhaji, lafiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu nan akan hanyata ta zuwa nan na buge wani bawan Allah ya rasa ran shi. Ki ɗora mamu ruwan zafi, a yanzu za a yi masa sutura a nan gidan. Allahu Akbar. Alhaji ya dinga kiran abokansa a waya, kuma ya sa sanar a lasifika. Nan da nan aka fara sanarwa daga gidan Alhaji Mai Nasara. Kafin cikar wasu lokuta tuni ƙofar gidan ya cika da jama'a. Aka masa sutura aka sallace shi. Mutane da yawa suka yi masa rakiya zuwa kushewa. Girkin da Hajiya ta yi don kaiwa gidan biki shi ya zama na 'yan rabawa 'yan zaman makoki. Haka suka yi ta karɓar gaisuwa har zuwa kwana 7. Wannan mutuwa ta sosa zuciyar Alhaji Kabir ƙwarai, jikinsa ya yi sanyi, shi da ko ƙuda bai taɓa kashewa ba. Yanzu mota ta yi sanadin da ya kashe rai guda. Duk lokacin da ya zauna tunanin da ke damunsa kenan. Lokuta da dama Lawali na gaya masa halin Yakubu da kuma dalilin da ya kawo shi garin Kano. Gashi ko awa ɗaya ba a yi ba cikin garin Allah ya yi ikonsa a kan shi. Wannan ke tada hankalin Lawali, maganganun kuma suka tsaya a zuciyarsa. Alhaji Kabir ya tsayar da duk wasu harkokin gabansa ya yi shirin zuwa garin su Lawali domin shaida wa 'yan uwansa rasuwar shi tare da neman gafararsu da kuma biyan su haƙƙinsu kamar yadda shari'a ta tanada. Kamar yadda Lawali ya gaya musu, tafiya ce mai nisa zuwa garin Kamaru. Daga nan suka nufi Marwa, a nan suka ajiye motarsu don mota ba ta bin hanyar sai keken shanu. Shi ya ɗauke su zuwa wani ƙauye, daga nan kuma suka ɗauki tafiyar ƙasa wadda ta ɗauke su tun sallah azahar har gefen mangariba. Suka isa garin su Lawali, a gidan Lawali suka sauka, sai da suka yi sallah suka ci abinci sannan suka nufi gidan mai gari. Karime na juya ruwa a randan Lami mai sanda ya shigo da gudu yana cewa, Lami, Lawali ne ya dawo tare da wasu mutane. Wata irin muguwar faduwar gaba da Karime ta ji ita ta sanadiyar subucewar roba hannunta ta ruwa, ruwan ya zube. Laminde da ke tsaye a tarabka salati, ki jiya min yar nema za ta fasa min roba, tana sumbulancinta. Karime ta wajen robai da sauri, jikinta na tsima. Laminde ta dubi mai sanda, kai kuma me kake cewa ka shigo? Lawali ya dawo tare da wasu mutane. Laminde ta yarfa masa hannu, kai tafi can soko, har yaushe suka tafi da zaka ce sun dawo bayan sai gobe ma za su cika kwana 10 cir. Bello ne mijin Laminde ya shigo da saurinsa, Atiku, Atiku, maza fito ka kira Tanimu, mai gari na neman mu. Atiku ya fito daga cikin bukkarsa, lafiya dai ko Bello kira da daddaren nan? Bani zaton lafiya, kai dai sauri mu je. Su Basira ma sun yi gaba. Laminde da ke tsaye ta ce, iko sai Allah, ni duk jikina ya yi sanyi. Har matar Atiku na leƙa randarta ta ga babu ruwa, ta dubi Karime. Auke har yanzu baki cika min randar ba don wulaƙanci? To komin nisan dare sai kin cika min su tas da ruwa. Karime ta ɗauki botikin ƙarfe da wata roba ta waje, zuciyarta cike da tunani tare da fargabar a inda Masa'udu ya ce Lawali ya dawo tare da wasu mutane, to ina abbanta? Wannan shine tambayar da babu amsa. Wannan tunani ne ya yi tasiri a zuciyarta, don haka ta samu ɗan ƙarfin gwiwar da ta tafi ɗebo ruwa. Tun kafin ta shiga tsakar gidansu ta dinga jin hayaniya tare da salati, cikin ta ya ba da wani sauti. Dukkan mutumin da ke cikin gidan suna tsakar gida, haka suka dinga bin ta da kallo. Ta nufi gun ajiye ruwan ta juye. To ya za a yi? A nan ƙasarsa take, Allah dai ya ji ƙanshi. Kalaman Basira ne suka sa ta zubewa a ƙasa.
Gashi dai mun koro a cikin shirin, amma lokacin da aka ɗibar mamu ya kawo.
Kada ku manta ku danna subscribe domin samun saƙon tunatarwa a duk lokacin da muka ɗaura ci gaban wannan littafin. Mun gode da kulawarku.